Sai godiya.
Shehi sai godiya.
Shehi sai godiya.
Shehi sai godiya.
Shehi sai godiya. Ka ga manta lamba ɗaya.
Shehi sai godiya.
Shi timan mafara Abdulaziz mai gaskiya.
Shehi sai godiya.
Idan kana nan
Tallafin Sanata Abdulaziz Abubakar Yari ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ƙaramar hukumar mulkin Gumi, jihar Zamfara.
Ka zama uba ga Zamfara, wallahi ka zama uwa.
Shehi sai godiya.
Shehi ka zama garwashi na wuta wanda bai taɓuwa.
Shehi sai godiya.
Ka riƙe Allah, ka riƙe manzo, baka ba damuwa.
Shehi sai godiya.
Kai saman, kai saman, kamar kainuwar da ke kan ruwa.
Shehi sai godiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sanin kowa ne cewa a daminar shekara ta 2024 an samu ibtila'in ambaliyar ruwa a sassa daban-daban na tarayyar ƙasar nan, a ciki har da jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasarmu Najeriya. A lokacin ne aka ga ta'adin da ambaliyar ta zo da shi mai matuƙar tayar da hankali tare da cimma waɗanda ta shafa da bazata. Jama'a da dama sun rasa gonaki da muhallai da kadarori har da hasarar rayuka. Al'amarin ya yi matuƙar muni musamman a ƙaramar hukumar Gumi, ɗaya daga yankunan da sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma a Majalisar Dattawa ta ƙasa, Honorable Abdulaziz Abubakar Yari, ke wakilta. Bisa karamci, tausayi da kyautatawa da Sanata Abdulaziz Abubakar Yari ke da shi da kuma kulawa da yake yi ga al'ummar da ke yankin da ke ƙarƙashin kulawarsa, ta sa ya fara tura tawaga da za ta je garin Gumi domin ganin irin ta'adin da ambaliyar ta yi ma al'ummar garin Gumi. Bisa jagorancin kwamishina a ma'aikatar ƙidaya ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Alhaji Muntaka Muhammad Rini. Ga jawabin da ya yi a ziyarar gani da ido na irin ta'adin da ambaliyar ta yi a yankin Gumi.
Kamar yadda ka gani dai, abubuwan na Gumi gaskiya babu daɗi. Kaga gidaje dai sun taɓu don mahi yawan gidanta sun rasa gidajensu, sannan da dabbobi da dukiyoyi kuma duk sun salwanta. Banda haka nan gashi ma an samu salwantar rayuka da dama, mutane sun rasu saboda abu ne wanda ya zo ba tsammani ba zato ba tsammani. So wannan bala'i da ya shahe su, gaskiya muna tausaya musu ƙwarai da gaske, kuma gaskiya abun babu daɗi. Mun zo gidan sarki mun gabatar da jajenmu a madadin mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Shi ya turo mu don mu zo mu ganin mu idanunmu, kuma mun gani, kuma za mu ba da rahoto. Sannan kuma ya umarce mu da a yi kwamiti ɗin da za su kula da ƙididdigar wayanda abun na shafa, a gama da masarauta da kuma mu 'yan kwamitin mu waɗanda ke kulawa da wannan ɓangare da shahi disaster management. Ai za mu fara aiki na ƙididdiga insha Allah rabi daga yau, kuma za mu haɗa rahoto kuma za mu bashi. Sannan kuma ka san aka ce Abdulaziz Yari ga matsalar taimaka ma al'umma, to kai ka san ba sauƙi ba sauka insha Allah. Saboda haka dai ina mutanen Gumi fatar alheri, kuma ina sa Allah, ina roƙon Allah ya sa wannan abu ya zama gobarar titi, ya zama abun da za a samu ya yi abun da an karasa. Saboda haka na sani Abdulaziz jajirtacce ne, ya so ya zo da kai ne, amma dai wallahi mun gana masa, kuma za mu wa mutanen Gumi adalci, za mu gaya mai abin da muka gani, gaskiya abin da muka gani. Sannan in ka lura wannan abu yanzu nan cikin gari ne ka gani, duk inda ka ga disaster ta faru haka, to in ka zo gonaki za ka samu inda duk sun da ruwa. Kaga an rasa rayuwa, an rasa gidaje, an rasa dukiyoyi, kuma an rasa abinci. Za mu rubuta insha Allah rabbi, kuma za mu ba da rahoton da ya dace, kuma Allah ya so mutanen Gumi za su daɗi akan wannan.
Muna gudanar da aiki na tantance mutanen da wannan ibtila'i ya shafa na ambaliya a ƙarƙashin jagorancin da kwamiti wanda Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya kafa. Shine aikin da muka zo mu yi, mu tantance mutanen da abin ya shafa, mu ɗauki adadinsu da sunayensu, mu tattara bayanai, daga ƙarshe mu kai mashi bayanin abin da ke nan, shi kuma abin da zai yi sai ya biyo daga baya.
Kawo yanzu wani ƙarin bayani za ka mana dangane da yadda wannan aiki ke gudana a halin yanzu?
To, aiki kamar yadda yake gudana tun sadda muka fara, wanda ke wannan aiki tun shekaran jiya, kuma jiya mun ci gaba, yau mun ci gaba. Ana nan ana tattara aikin, kusan zan iya ce mun wuce a fiye da rabi daga cikin aikin, wanda kuma muna sa ran in Allah ya so mu kammala aikin nan tsakanin gobe Atanin da Talata da safe, in Allah ya so.
Ya za ka iya bayyana mana adadin abin da ka gani na barna a wannan gari na Gumi?
A gaskiya adadin abin da ya faru na ɓanna Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ce babba wadda ta auku a cikin wannan gari, a wannan masarauta ta Gumi. Ba abin da za mu ce illa kawai Allah ya mai musu da mafificin alkhairinsa, kuma mutanen da suka yi rasa rayukansu a cikin wannan ibtila'i, Allah ya karɓi shahadarsu, ‘ya'yan da suka bari kuma Allah ya zama gatan su, ya jibinci lamarinsu. Shi kuma mai daraja tsohon gwamna Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Allah ya saka mashi da alkhairi bisa ga ƙudurin ke da shi na taimaka ma waɗannan al'umma bisa wannan ibtila'i da ya faru gare su.
Kawo yanzu ko za ka iya ba mu adadin gidajen da kuka tantance sun sadu da wannan jaraba?
To a gaskiya bidabt ba ni ce maka adadin su kaza, amma alal aƙalla akwai mutane sama da dubu gidaje 1,500, amma kammala cikakken bayanin adadin gidajen nan to sai dai zuwa waɗannan ranaku da na ambata maka, ko dai gobe ko kuma zuwa dai Talata in Allah yadda.
Wani irin haɗin kai kuke samu na gudanar da wannan aiki, musamman ga su mutanen da wannan abu ya shafa?
To a gaskiya akwai haɗin kai ƙwarai da gaske, domin duk inda muka zo mutane hajjira suke yi, kuma suna yi mana addu'o'i, suna yi ma shi mai daraja tsohon gwamna addu'a. Sannan kuma dukkan bayanan abin da ke buƙata suke jagoranci da kansu mu shiga ciki, don mun ce ba za mu ɗauki labari ba. An ce shige kaza ta rushe ko kaza ya rushe, sai an shiga an ga abin physically, sannan mu ɗauko wannan abin mu zo mu tattara. Akwai wakilanmu da suke yin aiki yanzu haka suna can suna yi.
Bayan kammala ziyarar da jajantawa ga al'ummar yankin, waɗanda ambaliyar ta yi wa ɓarna sun bayyana irin hasarar da suka yi a ambaliyar ruwa da ta mamaye yankin Gumi a damunar shekara ta 2024.
Hakika ita wagga hanya ko shiya tamu, game da faruwar waɗanga matsaloli na ruwa, mu ba kowa tana ciki ba, mu an na farko ga wanga bala'i na ruwa da Allah ya kawo muna. Saboda tun can azal wagga hanya muna da hanyar ruwa, amma ba ta kai ƙarhin irin yanzu yadda aka kawo mana hanyar ruwa ba. Domin tun da bakin makabarta ta Gumi ya shiga Sabon Gari, ya shiga Reren Morai, ya wuce Amunawa, duk ruwansu hanyar ga suka biyowa suna gangarawa. Da Allah ya kawo mana waɗanga ruwa na jaza'i, ina ganin tun da Sabon Gari inda ruwa suka fara ɓanna har nan ne ga insha Allah an kalli sawa yanzu gidajen da annan ne ga waɗanda a cikinsu ba su ciki, ba batun mu da cijo 30 an kai ba, wallahi mun hidda cijo 50 wanda ba su cikin gidajensu.
Da me da me kai hasara sakamakon wannan ambaliyar ruwa?
To sakamakon ga ambaliya ta ruwa, wurin kwana na ga sunan ciki biyu ciki da halo babu su. Sannan akwai makiyoyi babu shi.
Ya kake gudanar da rayuwarka bayan da ka rasa waɗannan
To lokacin da wanga abu ya faru, ni na yi baƙin ciki ƙwarai da gaske, wanda yake har yanzu ban walwale shi ba, saboda mun koma Sabon Gari da zama yanzu.
To ruwa dai kam wallahi ba 'yan ƙananan na shigo mana nan ba, don duk sun halaka mana gidaje, sun halaka mana abun ga illa rayuwa ɗiza ta hita.
Yaushe ne wannan al'amari ya faru?
Tun ran Juma'a can.
Kana Yadda abun ya fara?
Ran Alhamis. To abun kan tun mangariba abun ya faru har swahi ana yi. Gaskiya. To abubuwan dai ga sunan.
Da me kai hasara?
Hasarori ba 'yan ƙanana ba walla, don da kayayyakin ɗakin mu da wurin kwanan mu duk gaba ɗaya sun rushe. Yanzu haka wasu ba su ma cikin area.
Yanzu ya kuke gudanar da rayuwa bayan faruwar wannan al'amari?
To rayuwar mu kan gata nan dai muna ta abin ga, amma abubuwan dai ga sunan sun yi mana yawa wallahi.
Menene kuke ganin ya kamata a yi don kauce ma faruwa haka a gaba?
To hanyoyi na ruwa muke son a hite mana da su, ya zan ba su koma yi mana ambaliya irin waɗannan.
Ina zuwa ina?
Daga titi zuwa kuwa abin da ya kai garkaɗe abu ga ya duci, ya zan sun hita can ba su cuta mana da komi.
To bayan za mu yi, muna neman tallafi ga sauran al'ummar da Allah ya hore masu taimaka mana dangane da matsalolin gada na faru.
Wannan ɓannar ruwa ta shafe ka?
Ta shafe ni wallahi ƙwarai.
Ka rasa?
Na rasa gonaki, na rasa gidaje, kuma basashen mu sun bi ruwa, kayan ɗakin matanmu sun bi ruwa da tuwahin iyalanmu. Da na
Kuke gudanar da rayuwarku a yanzu?
To yanzu da muka gudanar da rayuwarmu, duk babu abin da yi mana matsala da gidajenmu da gonaki. Dama suna muka samun wurin laɓawa duk gare su.
Ina kuke kwana?
Wasu sun ɗan gyara kwanna, an ɗan keji keji haka, wasu ko sun koma gidan haya, wasu ko sun tsaya gidajen wasu waɗanda gidajensu ba su tuɗe ba, sun tsaya da yaransu ciki.
Ni inda nika rayuwa gaskiya sauran ɗan ɗakin yana da bagiren inda aka ɗan zauna gare shi.
Eh to, ba zan manta ba, satin da ya gabata ranar Alhamis mun gama sallar magariba aka fara ruwa kaɗan-kaɗan. To daga nan dai sai kowa ya je dai ɗan samu wuri ya fake har lokacin sallar isha'i ya yi, muka fito muna sallar isha'in dai ana ruwa. Sai aka ɗan ɗauke ruwan kaɗan, bayan nan sai ruwa suka dawo. Muna ganin ruwan dai haka kamar yanzu yanzu za a ɗoke, to har ruwan sai suka wuce lissafin kowa. Abu dai gashi nan tun ana ruwan nan ƙarfe 7 ruwa na ake muna har ƙarfe 6 na safe. To ko da gari ya waye dai da safe, wannan anguwar tamu duk ruwa sun shige cikin gidajenmu, kuma ɗakukukanmu da abincinmu da sauran suturorinmu da ma 'yan kuɗaɗenmu, ɗaki duk ya roshe, sun bi ruwa wasu. Sannan kuma wasu dabbobi ma namu duk sun bi ruwa. Ko mu dai da ƙyar muka ƙwaci rayukanmu, Allah ya sa dai babu rayuwar da ta salwanta.
Ya kuke gudanar da rayuwarku yanzu bayan faruwar wannan al'amari?
Eh to, yanzu ga nan dai muna gudanar da rayuwa, sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Ya kuke bacci?
Eh to, wasu sun koma makarantu ne na gwamnati, wasu sun koma bakin titi, wasu ma masallatai suka koma. Wanda adda wani gida na ɗan uwa zai ɗan koma can da shi da iyalansa ya samu mafaka ya kwanta, wanda bai da shi kuma zai dawo masallaci ya kwanta. Idan gari ya waye sai ya tashi ya je zuwa buɗe abincin da ya ci.
Wace irin gudunmawa kuke nema a halin yanzu?
Eh to, muna neman taimako daga wajen gwamnati dangance dai da hanyoyin ganin ruwa, saboda ruwan nan sun yi mana yawa gaskiya. Saboda duk an kai ruwa, ruwan nan ba kaɗan suke mana yawa ba, don kusan duk ruwan hanyoyin nan garin nan nan suke bi. Muna roƙon gwamnati da a taimaka muna waɗannan ruwan, ko a janye mana su a juya su wani wuri, ko kuma a rage ma su yawa ga zuwan da suke ga unguwarmu, don sun mana yawa. Saboda idan ba haka aka yi ba, duk abin da aka yi ko kuma wani tallafi ne gwamnati ta ba mu na gini, to duk ba za mu wuce abin da ake wa gudu ba, sai an canza ma ruwan nan direction. Ko ba haka ba? Sannan kuma yanzu rayuwa dai ga ta nan, abubuwa sai a hankali, abubuwan da ma za mu ci yanzu ya buwaye mu, ko ba gaskiya ba? Daji da muke tinƙaho da shi, gulbi shi ma ya karye ya zuba ruwa cikin gonaki, abinci ya lalace, ko ba haka ba? Sannan kuma muna roƙon gwamnati da duk wani taimako ko tallafi da ta san za ta iya wa'anda wanga ibtila'i ya cimma, to ta san hanyoyin da za ta bi ta taimaka ma mutane talakawa na abun nan ya iso gare su. Saboda so da yawa ibtila'i zai cimma talaka, gwamnati za ta iya ƙoƙarinta na ta taimaka ma talaka, amma za ta ba da abun, abun ba zai kai inda ake so ya kai ba. Wasu ɗai ne yauwa guga ta riƙe, to wasu ɗai ne za a ba abubuwa. To ko yanzu muna kira gwamnati duk wani tallafi da ta san za ta talaka ko za ta taimaka mai, to ta bi hanyoyi ta sa ido da abun nan ya kai inda ta kaso ya kai. In ba haka ta yi ba, duk abun da ta ba da to ba zai kawo wajen talaka ba, ko ba gaskiya ba?
Lalle na yi hasarar wurin kwana da ni da iyalina gaba ɗaya. Wurin kwana na ya wuce gaba ɗaya ma, da kayan ɗakin matata ma gaba ɗaya babu shi. Ya wuce, ya bi ruwa.
To ta ya kuke gudanar da rayuwa?
To muna nan muna gudanar da rayuwar mu, illa iyaka abin da duk Allah ya hore mana shi na riƙa amfani da shi da iyalina. In na samu in ci da su, in ban samu ba haka muka haƙura ba tare da na cimma wani na kai wani kuka na ba, saboda na san Allah yana kallo na, kuma shi ya wannan ba wani ya man shi ba. To na dangana na ban ma Allah, idan na samu zan ci da iyalina, in ban samu kuma za mu haƙura mu kwanta a hakan gan mu yi haƙuri.
Muhalli, ta wani ɓangare kuma wannan ambaliyar ruwa ta shahi rayuwa?
Eh to, mun samu matsalar ambaliya saboda muna ganin mun shuka abincin mu daji, gonaki wanda muna tunanin za mu samu ko ta nan mu ji dama, kuma daga ƙarshe kuma cikin ambaliya ga ta biyo ta gonakin mu, mun rasa abincin mu, musamman irin masarorin da muka sa. In ka te ka ɗebe masararka, za ka cimma masararka ta yi goyon ta yayi ruwa bai ɗewa ba abinci ba ne, sai dai ka bar shi. Geronka kila kimanin inda haka samu dami 20 ko 30 za ka cimma ma sai dai ka samu biyu, uku zuwa biyar hakan ga abun ya lalace. Irin wanda kake da shinkafa ma hakan ga za ka cimma inda kana iya samun buhu 10 ko sama da hakan, za ka cimma ma babu shinkafa, wurin ruwa ne kawai zalla.
Wace irin gudunmuwa a halin yanzu kuke buƙata?
Muna neman buƙata Ga wanda duk Allah ya hore zai taimake mu, ga gwamnati ta taimake mu, inda rabon za a taimake mu, saboda muna buƙatar taimako na gaggawa a taimake mu, saboda muna buƙatar taimako na gaggawa gare mu, saboda irin halin da muke ciki. Muna da matsalar abinci kuma da sauran, saboda abinci ya yi mana karamci.
Lokacin da ruwa suka zo garin ga, tun muna iya ƙoƙarin mu har mun abin ya buwaya, muna cikin masallaci har 12 muka rufe masallaci muka dawo. Ruwan daji suka shigo suka mamaye mu nan ne. Nan ina tattalin in daɗe nan abin ya buwaya, garka su shigo cikin gida shiga, katangi ne suka faɗi, ruwa suka hito da asibiti suka hau ƙarahuna suka yi kasuwa, duk wanda annan suka biyo nan, kowa gwargwadon abin da ya yi ƙoƙari ne abun ya buwaya dole muka yi ta, musamman makwabci na wannan Muhammadu Bakanike rediyo, duk iyalin shi sun yi guda 20, dukkan katangi gidan mu aka ɗauko shi. Sannan ɗakin gane mu na tsohuwa, in ba da Allah ya sa ba na siminti ba ne, da insha Allah rayuwar da za a salwanta, inda dare na aka samu ruwan ga, wallahi rayuwar da za a samu cikinta ta yi ƙarfin wadda ta yi halaka, wadda ta yi ƙarfin wadda za a samu. Waɗanga bayan Allah dama nan shi a ƙorama ta ruwa, wadda in ruwa da taho in ba su taɓa kowa ba ne mu sai su taɓa mu, musamman ma bayan Allah waɗanda suka yi hasara wurarensu da wurin kwanansu, kun dai gani, kun yawata kun gani, sai mu ce alhamdulillah. Yanzu ko ku gwamnati Allah ya turo ku, to duk taimako wanda gwamnati za ta yi muna can gabas ga Bauchi ga Amanawa, a kori ruwan nan su koma Hadama, shi ya ƙana rama gare mu. Ko da ai mana titi nan buƙata bata biya ba inda ba ta ruwan mu, don hanya bakwai akwai babba cikin Sabon Gari, amma duka biyar nan suka yi mana da wannan da nan su babban hanyar ruwa gare mu, wadda magance ga matsala a yanki ruwa da bakin Amanawa su koma kan gida ci a Hadama sai Hadama gulbi.
Ya kuke gudanar da rayuwarku yanzu da kuka
To yanzu muna nan dai muna gudun hankuri gwargwadon abin da muka iya yi, don yanzu ga muna mun faro aiki, abun ya buwaya. Duk dattijo yanzu ga shi na mai gumi, dattijo wanda ya bar gidan ga ya mutum 30, kun dai gani ga wuri nan. Don haka yanzu wannan aiki ya koma hannun gwamnati gwargwadon abin da ka ya mu da abin da an namu aiki du'a'i. Allah shi ba da ikon taimakawa a tallafa ma gazaji, don kuma da ko da ruwan ga suka zo, dattijon da a cikin matsala wanda ya kwanda yawa sha da ya kuma aka yi ne haka nan, ran nan ma ganin ga kashi 10 kashi 1 na samu jama'a. Ga jama'a muna kallo, wallahi ta haikare mu don ba mu da wani zama. Wani ma wallahi sutura ta yi ta ruwa ta gaske da nashi. Ni kai da yake Allah ya kaddare ba su kai ɗakin mu ba. Canjin tuwayi na ya kai kala huɗu da duk ni canza a jike in koma mu ɗauka, musamman makwacin mu Muhammadu Gana Bakanike, yaron da a gidan na ya kai 25, dukkan katangi gidan mu an ka miƙo shi.
Ranar Alhamis, shiyoyin ƙarfe 7 na marici. Muna cikin anguwa, mun dawo da wurin kasuwancinmu. Hadari ya taso, aka fara ruwa. Muka je muka shige ɗakunanmu. Bayan dogon lokaci dai bacci ya soma ɗaukanmu. Muka fito, aka yi sallar isha'i, ruwa bai tsaya ba. Ƙarfe 9, 10 har zuwa 12 har muka samu bacci. Bayan dogon lokaci ko muna bacci muka tashi, muka tarar da ruwa sun wuce inda suka saba tsaya a yankinmu. Haka dai muka yi ta fafutuka muna ɗora ginoni ga ƙofofin shiga gidanmu. Duk da haka ruwan bai tsaya ba, sai da ya fasa shi, ya wuce har cikin gida. Riyojinmu da toilet-toilet namu duk suka cika da ruwa. Bakin nan ruwan ya yi yawa, aka kai lokacin da ma ƙofar gidanka ma bai zuwa. Tsakar gida ma idan ka zo ruwa zai iya wuce gwiwanka. Haka dai muka yi ta fafutuka muna faɗi tashi. Ginoni suka dinga zubewa. Bakin iya nan muka nemi gurin ɓuya, wasu suka yi masallatai, wasu kuma suka fita suka yi wasu anguwanni daban. Gaskiya abubuwa da dama. Don wasu ma sai dai bayan lokaci za ka tuna wasu.
Amma da me da me kake iya tunawa?
Gaskiya shilifa na dai ya zube. Katangar zagaya ma ya zube. Toilet ɗinmu ya faɗa. Rijiya ita ba a magana. Komai sai an yi gyara gaskiya.
Ya kuke gudanar da rayuwa a yanzu bayan faruwar wannan
lamari? To, gaskiya sai dai mu ce mun gode ma Allah. Domin Allah ya kawo wannan, kuma shi muke tunanin zai hore mana abin da za mu yi.
Karɓar rahoton irin ta'adin da ambaliyar ta yi ga ɗimbin jama'a da suka yi hasarar muhallansu da gonaki da kadarori kamar abinci, sutura da ma ababen hawa.
Sai mai girma Sanata Abdulaziz Abubakar Yari, Marafan Sokoto, ya ɗaura aniyar zuwa da kai ba saƙo ba domin jajantawa da nuna alhini na irin ɗimbin abubuwan da jama'ar Gumi suka rasa sakamakon annobar ambaliyar. Mutanen Gumi sun yi matuƙar farin ciki da jin daɗi akan ziyarar da ya kai musu, kuma ya yi jawabi masu kwantar da hankali tare da alkawarin tallafa musu a yanayin damuwa da ya tarar suna ciki. Sanata Abdulaziz Abubakar Yari, mai girma Marafan Sokoto, bayan gaisuwa da jajanta musu, sai gabatar da jawabinsa kamar haka.
Mai martaba, faruwar wannan al'amari na turo kwamiti sun zo domin su yi jaje, na zata abin da ƙarami. To amma da yadda aka kai mana rahoton cewa ga yadda matsalar take, su ya zama wajibi gare ni in zo in isar da wannan jaje da kaina, sannan kuma in ja hankalin 'yan uwana na Gumi bisa ga sabuwar rayuwa wadda za mu fuskanta nan gaba da kwanaki kaɗan, insha Allah. Jama'a Gumi, wannan al'amari da Allah ya kawo, idan mun bar ma Allah shi, muka wakwala shi ga Ubangiji, to zai zama alheri insha Allah. Na sani cewa gwargwado waɗanda Allah ya masu tura ya mahali za su yi ƙoƙarinsu ganin cewa an taimaka ma al'umma bisa ga hita cikin wannan hali da muka samu kawunan. Zan kuma yi amfani da wannan dama in kira ga waɗanda Allah ya ba hali da su kalli matsalar da al'ummar kuma suke ciki, domin ganin cewa kowa ya ba tashi gudunmawa domin taimakawa ganin cewa wanda suka rasa gidaje da muhalli da abubuwan gona, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an cire musu wannan raɗaɗin, sun ci gaba da rayuwarsu yadda ya kamata insha Allah. Mai martaba, kwamiti ya zo kuma yana nan yana aiki. Insha Allah, da zarar kwamiti ya ƙara aikinsa ba tare da, in Allah ya so, za a ba da gudunmawar da ya kamata mutane su kuma bayan su insha Allah.
Ba shakka, distinguished Senator Abdulaziz Yari ya zo nan garin Gumi, ya jajanta ma al'ummar Gumi, kuma alhamdulillah sun yi farin ciki da wannan zuwan da ya yi. A wannan zuwan da ya kuma ya alƙawalla alhamdulillahi na agajin gaugawa da ya ce zai bayar. Na farko dai zai ba da tirela 5 ta masara, tirela 5 ta gero, sannan kuma da tirela 5 ta shinkafa. Kuma bayan wannan kuma ya alƙawalin ba da barguna 1000 nan da kuma katifu 5,000 da kuma adadin nake manta, amma dai ba shakka ya alƙawalin barguna 10,000, sannan da kuma katifu 5,000 nake tsammani kake zatona. Kuma muna godiya ga Allah, duk waɗannan alƙawallan da wato His Excellency ya yi gaba ɗaya kusan in ce ya cika alƙawallan. Wannan shi ya ba da damar da yanzu haka maganar ga da ake kuna kallo ana nan ana rabon kaya kamar wanda shi ya buƙaci a taimaka wa mutane da gaugawa, kuma ana nan ana raba, alhamdulillah. Alhamdulillah, mai martaba ya ɗauki matakin ƙoƙarin tantance su wane ne wannan musiba ta sama. Kamin nan kuma ya sanya kwamiti mai ƙarfi. Bayan ya sa kwamiti mai ƙoƙarin tantancewa domin a tantance adadin mutane, cikin binciken da aka yi sai aka samu mutanen da suka samu wannan matsala sun kai 10,291. Ya wakkala ma wannan kwamiti bisa ga tsakani da Allah amintattu su yi ƙoƙari su tsaro, kuma sun tsaro dukkanin kowace shiya, wuri-wuri, shiya-shiya, da nau'in ɓannar da kowane al'umma suka samu. Kuma a wannan lokacin, a jiya shi mai martaba ya gabatar da kwamiti su ci gaba da aiki na rabo bayan shi da kai ne ya fara rabawa. Kuma alhamdulillah, tsarin da aka yi, dukkanin waɗannan mutane da abin ya shafa, kowannensu zai samu rabin buhu, ko dai ya samu rabin buhu na masara, ko rabin buhu na gero, ko rabin buhu na shinkafa.
Bayan wannan kuma akwai wani tanadi da aka yi gwargwadon hali domin tallafa mu wa'yansu mutane wa'yanda abu wata matsala ta musamman tattafin ta sama bisa ga ainihin tsarin da ya kamata.
Zuwa yaushe ne ake sa ran kammala wannan?
To, abin da ke faruwa a yanayin damana yakan kawo mana cikas ko da mun so mu ci gaba da aikin. Yanzu misali kaga akwai alamar ruwa. Duk yadda muke so mu yi aikin nan take yanzu, in ruwa sun sauko sai mu tsaya. Sannan muna gudun samun matsala, shi yasa in dare sai mu rufe, sai mu bari sai gobe. To kuma muna tafiya abin cikin tsanaki, don haka ba mu yanke kai tsaye, amma muna kyakkyawan zato kila nan zuwa da kwana 2 da yake akwai adadin mutane da kuma muna zuwa cikin tsanaki. Muna fatan insha Allah nan zuwa kwana 3 insha Allah mu gama in Allah ya so. Wannan tasirin da wannan abin nan yayi gaskiya ba ƙaramin tasiri ba ne, kuma mutane sun sanya albarka kuma suna fata ta alkhairi ga shi wannan distinguished senator kuma tsohon gwamna, suna fata ta alkhairi gare da kuma roƙon mai Allah saka mai da alkhairi kan wannan gudunmuwar da ya bayar su.
Waɗanne irin matakai ne kuke ganin ya kamata a ɗauka don kauce ma faruwar wannan al'amari?
Alhamdulillahi, mai martaba ya gabatar da wannan magana, kuma alhamdulillahi shi Abdulaziz ya gabatar da cewa zai ɗauki mataki. Babban matsalar da aka gano, an gano ruwa ke gangarowa daga wani ɓangare na kudu, ko in ce na Bauchi, ga garin Gumi. Kuma tuni distinguished senator ya riga ya zo, abin nan, injiniyoyi sun je sun bincika yadda yanayin yake, kuma in Allah so za su gabatar mai da wannan rahoto don ɗaukan mataki don kare garin Gumi daga sake aukuwar wannan matsala insha Allah.
Wannan dama ce, wani kira za ka yi zuwa ga ɗimbin al'ummar da suke jiran wannan tallafin yanzu?
Babban abin da muke ce musu na farko dai su yi godiya ga Allah da ya ba su irin wannan bawan Allah mai taimaka musu, domin abu ne ta fahimta ta ga yanzu ban san wani mutum mai ƙoƙarin taimaka ma al'umma irin shi ba. Kuma su gode ma Allah ga wannan, sannan kuma su yi ƙoƙari su sai mai sakayya ta alkhairi ga abin da ya, domin ka'ida shine duk wanda ya alkhairi to a saka mai da alkhairin da ya yi.
Wakilin gidan talabijin na Ɗan Fako Online TV, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ya bayyana irin kayayyakin da Sanata Abdulaziz Abubakar Yari ya bayar domin rabawa al'ummar da abin ya shafa na rage raɗaɗin ibtila'in da ya same su.
To a nan ina tsayuwa ne a gaban farfajiyar fadar mai martaba Sarkin Mafaran Gumi da ke a nan ƙaramar hukumar mulkin Gumi ta jihar Zamfara, inda kamar yadda masu kallon mu suke gani ake ci gaba da ba da tallafi zuwa ga ɗimbin jama'ar da ambaliyar ruwa ta shafa a wannan gari na Gumi. Idan masu kallon mu za su iya tunawa, a satuttukan da suka gabata ne aka samu ambaliyar ruwa wadda ta mamaye kimanin gidaje 10,000 a cikin wannan gari na Gumi. Daga cikin mutanen da suka ba da tallafi ga waɗannan al'umma akwai tsohon gwamna kuma sanata da ke wakiltar wannan yanki, wato Sanata Abdulaziz Yari, wanda ya ba da tirela 15 ta kayan abinci da ta ƙunshi shinkafa, masara da gero, katifu da kuma wato barguna. Wannan shiri na musamman ya zo a wannan gari na Gumi domin shaidar da yadda ake raba wannan tallafi zuwa ga su waɗannan al'umma da wannan iftila'i ya shafa. Masu kallon mu, sai ku kasance tare da mu domin ganin yadda ake gudanar da wannan aiki a nan garin Gumi.
Na zo nan ne domin in karɓi tallafin da an ka tallafa ma al'ummar ƙasar Gumi domin iftila'in da ya same mu.
Me ka samu?
Na samu buhun shinkafa.
Ya ka ji da samu wannan?
A gaskiya alhamdulillahi, Allah ya saka ma waɗanda sun kai wanga tallafi da alheri, kuma Allah shi biya musu dukkan bukatunsu domin sun taimaka mana lokacin da muka son su taimake mu. Allah ya saka musu da alheri.
Cikin Allah Ubangiji ya tanye shi. Allah shirya mai zuri'a ta gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya mai muna da gwamnati ɗin mu gwamnati. Allah Ubangiji ya sa mu dara. Allah Ubangiji ya yi mai ɗaukaka. Allah Ubangiji ya yi mai ɗaukaka, mu ma mu samu. Ko muna yi mai godiya, mun gode, mun gode, Allah ya biya.
Lalle an kawo su 100 bisa 100, kuma na gani da idona. Ina farin ciki ƙwarai, kuma Allah shi mai albarka. Allah shi tanye shi riko, kuma Allah shi biya mai da buƙata. Allah shi ɗaukaka mulki.
Jarabawa ta ɓannan ruwa, kuma Allah ya kaddarci shugabanninmu sun kula da mu, sun ba mu tallafi gwargwadon zarafinsu.
Ya ka ji da samun wannan?
To alhamdulillah, gaskiya. Na ji daɗi sosai. Sakona ina ƙara ba su shawara su ƙara tulawa da kulawa da talakawansu da kuma ba da tsaro, da shi ya hida mu yanzu ga ƙasarmu. Amin dan girman Qur'ani.
Allah ya saka da alheri, Allah ya biya shi, Allah ya sanya mana unhwani. Mun gode, mun gode. Allah ya saka mai da alheri.
To madalla, muna godiya. Ya kika ji da ganin an waye gari ana tallafawa mutanen da wannan ambaliyar ruwa ta shafa a wannan gari?
Wallahi mun gode ma Allah, kuma Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya biya shi. Sako dai muna gaisuwa kuma mun gode, kuma Ubangiji Allah ya biya shi da lalurar da ya ɗauka. Allah ya ƙara mai makami da matsayi.
Sunana Alhaji Buhari Muhammad Gumi, mutumin Ƙofar Shanu nan yankin Magajin Gari, Ward Gumi Local Government.
Me ka zo yi a wannan wuri?
To alhamdulillah, gaskiya yau muna cikin farin ciki da annashawa bisa ga wannan gudunmawa da Allah ya kaddari aka kawo muna. Sai mutane suna cikin wani yanayi bayan ga yanayin da ake cikin tsadar rayuwa, sannan muka zo muka samu ibtila'i, gonaki sun ruguje, gidaje sun ruguje, wanda abin da mutum zai ci na yini ɗaya abun ya zama wahala gare shi. Amma alhamdulillah, tun daga jiya za a ga garin yana ɗan ƙara haske, jama'a suna cikin walwala, saboda duk wanda Allah ya kaddara samu wani abu, akalla zai iya kwana 10 ko kwana 15 yana morewa da wannan taimakon. Kuma taimakon ya zo daidai gabar da mutane kusan abu kaɗan ya rage mutane su fara gangarawa zuwa lahira saboda tsananin wahala, tsananin bala'i. So wannan
Sakonka ga shi sanata?
To alhamdulillahi, abinda za mu iya cewa wannan bawan Allah muna da farko dai ina so in tabbatar mai da cewa kwamitin da ya sa wannan aikin da ya wannan aiki a kan hukunta Gumi, to wannan kwamitin aikin ya yi aiki yadda ya kamata a yi shi, saboda jama'a saƙon da ya kamata ya kai, saƙon ya kai inda ya kamata ya kai, kuma al'umma suna addu'a, kuma wani mai addu'a duk inda ya sa kai ne, duk abin da buƙata ta duniya ta yi, Ubangiji Allah ka biya mai ita, kada Allah ya gajiyar da shi, kada Allah ya gwada mai da zai ciwo a azayi. Wannan shi ya sako na zuwa gare shi.
Sanata Abdulaziz Abubakar Yari bai ƙasa a gwiwa ba, nan take ya tura da saƙon tallafi da ya alkawari na sake gina gidaje ga waɗanda suka rasa muhallansu.
To masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani a nan, ina tsayuwa ne ɗaya daga cikin fadar mai martaba Sarkin Mafaran Gumi, Dr. Justice Lawal Hassan Gumi, wadda ke a nan cikin garin Gumi. Kamar yadda masu kallon mu suka iya gani, wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da aka ajiye ɗimbin kayayyakin da mai girma Marafan Sokoto kuma sanata mai wakilta Zamfara ta Yamma ya bada a matsayin gudunmawa ga al'ummar garin Gumi waɗanda suka haɗu da jarabawa iftila'in ambaliyar ruwa a cikin watan 9 na shekarar da ta gabata. Kamar yadda masu kallon mu suke gani, nan fada mai martaba Sarkin Gumi ce. Saboda muhimmancin wannan aikin ya ba da ita aka ajiye wannan kwano, wato wanda za a yi amfani da shi wajen baiwa su ainihin wanda wannan ambaliyar ruwa ta shafa. Akwai kimanin bandur 7,500 da aka ajiye a wannan wuri. Masu kallon mu, idan kuka bi mu a hankali, za mu kai ku sawu bayan sawu zuwa ga wuraren da za a gudanar da wannan aiki a nan garin Gumi. Sunana Ɗahiru Sama'ila, mai wakiltar kafa yaɗa labarai ta Ɗanfako Media.
Jagoran tawagar da aka ɗora wa alhakin sadar da tallafin ga jama'a kuma shugaban kwamiti da Sanata Abdulaziz Abubakar Yari Marafan Sokoto ya kafa domin aiwatar da aikin, Alhaji Muntaka Muhammad Rini, ya yi bayani dalla-dalla na irin tagomashin alkhairi da mai girma Sanata Abdulaziz Abubakar Yari ya ce a kai wa al'ummar Gumi da ambaliyar ta shafa.
To, kamar dai da kuka sani, ni sunana Muhammadu Mutakari ne. A yanzu ina aiki a ma'aikatar ƙidaya ta ƙasa, ni a kwamishina mai wakiltar jihar Zamfara. Sannan kuma ni aka ba shugabancin wannan kwamiti na rabon waɗanga kayayyaki na tallafi na gini ga gidajen da ɓannar ruwa ta shafa a wannan gari na Gumi, a ƙaramar hukumar mulki ta Gumi ta jihar Zamfara. Tare da ni akwai membobin kwamitin. To, kamar yadda kuka gani dai na yanzu nan inda kuke, tirela 200 ce ta siminti. Kowace tirela tana ɗauke da buhu 900. In ka tara su za ka samu buhu 180,000 su annan inda kake. In kana so ka lissafa za ka gansu. Banda wannan kuma akwai bandur na kwano 7,500. So kamar yadda ka gani, kwamiti ɗin namu ya bi yana ƙara tantancewa da gidajen da ɓannar ta shafa. Don babu daɗi a zo a ba wani kaya ya zan kuma abun bai shafa bai kamar da wani. So wannan kwamiti na son ko adalci. Bakin gwargwadon ɓannar da ta same ka, bakin gwargwadon kayayyakin da za a baka. Wani ɗaki guda ya faɗi, wani biyar, wani shidda, wani gidan da ɗakuna da katangine da sun rushe, kamar yadda muka taita da kuka gani. To saboda haka wannan kwamiti yana bi gida gida ne bisa ga datar da an ka bamu mai aiki da ita, wadda ma'aikata na yi, wadda an kai na farko, domin mu tantance ko mu tabbatar. Kuma muna nan muna bi muna tantancewa. Kuma tun da muka fara kwana 7, yau sati ɗaya, mai mutum 760 da wani abu. Muna ganin da nan zuwa gobe insha Allah rabi za mu kai mutum 1000. Sai mu tsaya mu gama lissafi, mu yi hutu ko na kwana 2, a gama lissafi mu bubbuga, sannan insha Allah rabi mu aza lokaci mu zo mu fara raba wa mutum 1000 kayayyakin su, su zo su ci gaba da bulo, su ci gaba da aiki. To bayan wannan kuma za mu ci gaba da tantancewa, kuma mu ci gaba da raba mu mutane kayayyaki da kuɗaɗe da za a ba su Don fara sayan duci da yashi da fara foundation da tabbatar da cewa dai ayyukan sun ci gaba.
Adadin mutane nawa ne kuka tantance wanda wannan ibtila'in ya shafa, kuma wanda kuka shata bai wannan?
Duk duka mutum 4,037 ne ga yadda yake ga list. Amma da bisa ga tantancewar da ake yi yanzu don rabon kayan ga, to lamba za ta ɗan ragu gaskiya. Sai in mun ƙare sannan muka ba da haƙiƙanin lambar da akwai.
Da za ku samu wani ya karkatar da kuɗaɗen da aka bashi zuwa ga wani abu na daban, zai faru?
Ba mu tsammani, amma dai duk wanda ya ƙoƙarin karkatar da kayan ga, to za mu ɗauki mataki na doka gare, wallahi sai ya biya su.
Akwai wani tanadi da kuka yi ko kuma wani tsari da kuka yi na tabbatar da cewa an bi tsarin da kuka shata za a bi?
Tsarin da mun kai yanzu, kaga mun biyo sahu sahu, mun ɗauko injiniyoyi tare da su muka zuwa a auna lambar gidanka da ɗakinka da katanga da ta hwaɗi, a lissafa simintin da ka isa a buga bulo da simintin da ka isa a yi cokin da shi da na foundation a baka. Sannan muna nan ban bagara da mu da injiniyoyin tsare, muna bai da su ka yi aiki akan ka'ida, inda ya kamata a taimaka ma da shawara a taimaka ma a tabbatar da aikin ya tahi. So saboda haka kaga da mutum ya ɗaga da kayan mu za mu gane. Tun daga buga bulo, an baka siminti ka buga bulo, baka buga ba, tun da nan za mu gano ka.
Ya kuka ji kasancewa ku ne kuke jagorantar gudanar da wannan aikin?
Wallahi aiki yana daɗi, domin duk inda an ka ce ga ka aiki ne na alheri an ka saka ciki, to na roƙa wa Allah godiya. Na biyu kuma wallahi mun hi waɗanda za a ba kayan gajin daɗi. Ina baka tabbacin wannan, duk 'yan kwamitin mu da mun kai aiki haka suke, don kowa na aiki ka sare ka ba dare ba rana ganin cewa an tabbatar da gaskiyarka sannan a hannunta maka kayan.
Wa'anne ƙalubale kuka fuskanta lokacin wannan aiki?
Ƙalubale bai da yawa gaskiya, don mutane suna murna da mu, amma dai akan ɗan samu matsala tsakanin su yallan. Za ka samu wani gidan taro ne, gidan gado, ana ɗan jayayya akan katanga ko kuma shige wadda ta yi ta wane ce ta wane ce, a ɗan samu ɓaraka. Amma dai mahi yawa aiki muna ta shi kashi biyu, da yake muna da ƙwararri. In ka lura malamai ne, akwai limammai, akwai maye maluma da aka ɗauko ko ina da na Gumi da na Mafara da wasu wurare. So muna sulhi sosai, kuma wallahi ana cin nasara da godiya da komi ga abubuwan da aka yi. So wannan gaskiya akwai daɗi, amma dai gaskiya ba mu cika samun wani ƙalubale ba yawa ba.
Daga bisani waɗanda suka samu tallafin sun bayyana jin daɗi da yabawa tare da godiya akan tallafin da suka samu.
Sunana Malam Sani Randi. Iya adadin hasarar da dai Allah ɗaya ma dai san iyakarta, ba zan iya cewa komai ba. Sai dai kawai dai a ba mu Allah komai kuma a yi hankuri.
Kamar shigewa nawa ka rasa?
Na rasa shigowa 12 da kuma ginoni da kuma wurin kwanan yara. Lallai tabbas kwamitin da mai girma Abdulaziz Yari ya turo sun aiwatar da sako kuma sun bamu. An bani buhun siminti 100 da kuma 594,000. Su a mai girma Abdulaziz Yari ya aiko an ka bani ƙarƙashin kwamitin mutakari da kuma mai martaba Sarkin Mafaran Gumi.
Yanzu me aka soma gudanarwa da waɗannan?
Yanzu kawo yanzu haka mun fara bulo kuma mun kawo tsakkuwa ga rashin wanda muna son bulon ya bushe sai mu ci gaba da gina, sai a ci gaba da aiki.
Wane tabbaci ne za ka bada na ganin cewa ka yi amfani da wannan tallafin da aka baka ta hanyar da ya kamata?
Lalle in Allah ya so ya yarda ba za mu yi aikin da bai kamata ba, za mu tsaya mu yi aiki kamar yadda mai girma Abdulaziz Yari ya tausaya mana ya bamu abin da baka yi tsammani ba ya taho maka, ba za ka wulaƙanta da shi ba. Za mu yi aiki bisa ga taimakon da Allah kaddara mun ka samu gare shi.
Menene saƙonku zuwa gare shi?
To abin da a saƙon ga mai girma Abdulaziz Yari, muna godiya kuma muna roƙo Allah ka sa ya yi gaba. Kuma muna roƙo Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa. Dan mun san ya zama shugaban ƙasa, mu nan Gumi Local Government kamar ma mu mun riga mun wuce, zai mai da Gumi Local kamar Abuja. Saboda mutane wanda ka son Gumi Local Government kuma mai ƙaunar mutanen Gumi Local Government. Kuma da ma ka in ce ma Abdulaziz ya kan ma to kamfe. Saboda me? Saboda mutanen Gumi an riga an masa goma ta arziki, sai dai ran zaɓe za su saka mashi da alheri.
Sunana Umar Dan Shalanda.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda wannan ambaliyar ruwa ta shafa.
Ƙwarai da gaske.
Ko za ka iya mana bayanin adadin hasarar da ka yi?
Eh, to na hasara mai dama, don shige huna da na yara na duk sun zube. A taƙaice sai ni koma makaranta da kwana. Sannan daga ƙarshe aka saka aka cire kwanon nan da na faɗi. Sai an kai man ɗan kalkali, sai mun ka zauna tare da yara na.
Kamar adadin shigewa nawa?
Shigewa shidda.
To yanzu ga shi sanata mai wakiltar wannan yankin Abdulaziz Yari ya turo domin a baku tallafin da za ku sake gina gidajenku.
To Allah shi saka mai alheri. Alhamdulillah, mun ji daɗi. Kuma Ubangiji Allah saka mai alheri. Saboda zama cikin kwanon na ya ishe ni. Amma saboda babu yadda zan yi, dole ya haƙuri.
Aliyu Diri, na samu buhun siminti ƙwara 80 da naira 403,400.
Kawo yanzu me ake yi to da wannan tallafin da aka samu?
Ga mu nan, ga bulon nan da muka yi ta kwan, sannan da 'yan gyare-gyaren da muka yi na bibbige abin ga can kafin mu haɗa. Insha Allah dai gobe za mu yi awo mu ci gaba da foundation da yardar Allah.
To ya kuka ji da samun wannan tallafi?
Wallahi mun ji daɗi ƙwarai, ranka ya daɗe, mun ji daɗi ƙwarai, kuma Allah shi mai albarka, Allah shi saka mai da alheri, kuma Allah shi biya mai bukatu na alkhairi don darajar Qur'ani. Alhamdulillah.
Sunana Kabiru Boda. An bani siminti kwara 80 da kuɗi 435,000.
Kamar adadin shigifa nawa ka rasa a gidanka?
Shigifa takwas da katanga guda uku.
To yanzu me kake yi da wannan gudunmuwa da aka baka?
Muna nan muna aikin da wanda Allah ya jarabce mu da shi, kuma Allah ya kawo mana wanda zai taimaka mana, ya ji kukan mu, ya zo ya taimaka mana, kuma ya cika alkawali. Mun tabbata gashi nan gare mu, ga mu nan muna cikin aiki.
Ya kuka ji da samun wannan tallafi?
Mun ji daɗi ba ƙarami ba wallahi. Muna mai godiya, Ubangiji Allah ya biya mai buƙata ta alheri, da shi da kwamitin Emir da kwamitin da ya aiko ƙarƙashin jagorancin Muttaka Rimi. Sun yi mana adalci, sun kwatanta mana adalci, sun ba mu a baka abu a yi ma dariya, ka ji daɗi, a yi ma jaje. Wala mun gode musu ƙwarai da gaske, Allah saka musu alheri.
Za ku badawa na cewa kun yi amfani da abin da aka baku akan dalilin da yasa aka baku shi?
To ga shi nan muna yi, shi an tabbacin aikin da muka dama mun na roƙon Allah ya kawo mana, kuma Allah ya kawo mana mai taimaka mana, ya taimaka mana, kuma ga shi nan muna gudanar da aiki, mu dawo da iyalanmu cikin gidajenmu, mu baro gidan aro.
Alhamdulillah, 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 muna yi ma Allah godiya bisa ga wannan ni'ima da wannan bawan Allah ya kawo ga 'yan uwanmu, uwayenmu, ƙannenmu da suka samu ibtila'in wannan ruwa a wannan shekara. Kuma alhamdulillahi, 'yan uwanmu suna ba mu goyon baya da haɗin kai a lokacin da muka je wajen tantance gidajensu domin tabbatar da abun da Allah ya aiko musu. Baya ga wannan kuma, mai martaba ya yi iya abun da ya kamata ya yi na gargaɗi ga 'yan uwa da abokai da kuma waɗanda wannan abun ya shafa. A ranar farko da muka ƙaddamar da wannan tallafi da aka fara bayarwa a ranar Laraba 25 ga wannan wata da ya gabata. Kuma an ƙaddamar da mutane guda biyar ne, wanda yake dukkansu suna kan buga bulo a halin da ake ciki yanzu a shiyar Mai Gurmi, insha Allah.
Ko kun gamsu da yadda su kwamitin da suke gudanar da wannan aikin suke yi?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda ni ce, mun gamsu da abun da kwamiti ke gabatarwa a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Mafaran Gumi, wanda idan lokacin da bai nan, Honorable Muttaka Rimi shi zai zama mataimakin wannan kwamiti, kuma yana kan aiki da dukkan mutanen da suka zo cikin wannan kwamiti, insha Allah.
Kawo yanzu ina aikin kwamitin ya tsaya?
A halin da ake ciki yanzu, aikin kwamiti yana shiyar unguwar Magajin Gari a nan garin Gumi, a shiyar Sabon Gari, wanda yake daga ranar da muka fara ranar 26 ga wata zakuwa yau, kusan mun tantance gidaje 700 da wasu 'yan ɗigagga dai, insha Allah.
Zuwa yaushe ne ake sa ran kama, wato soma gudanar da sake gina waɗannan gidajen gadan-gadan?
To idan abin da muke son ya kammala ya kammala, da izinin Allah za a fara ba da, yana yiwuwa ya zama ranar Atanin mai zuwa. Daidai mun haɗa datar da muke tunanin mu samu, aƙalla mu samu mutum 1,000 wanda ake son a fara ba su waɗannan kayan tare da kuɗin su tare.
Akwai wani ƙalubale a matsayin ku uwaye sarakuna kuka hanga a yayin gudanar da wannan aikin?
Ba wani ƙalubale da mutane suna ba da haɗin kai gwargwado kamar wanda ya kamata, insha Allah.
A madadin ofishin da ke kula da ayyukan ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma ƙarƙashin jagorancin ɗan malikin Mafara, Katukan Matuzgi, Alhaji Sha'u Yusuf, wanda ya ɗauki nauyin shirin, da kwamitin yaɗa labarai na Sanata AA Yari Political Organization ƙarƙashin jagorancin tsohon kwamishina a ma'aikatar yaɗa labarai da kasafin kuɗi ta jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Muhammad ɗan Madamin Birnin Magaji, muke cewa mu haɗa shiri na gaba.
Shehi sai godiya. Shehi sai godiya. Shehi sai godiya. Shehi sai godiya. Ka ga manta lamba ɗaya. Shehi sai godiya. Sai Shatiman Mafara Abdulaziz mai gaskiya. Shehi sai godiya. Idan kana nan talaka bai kuka, shehi sai dariya. Shehi sai godiya. Abdulaziz Yari ka yi komai gare mu, sai godiya. Shehi sai godiya. Shehi ka zama uba ga Zamfara, wallahi ka zama uwa. Shehi sai godiya. Shehi ka zama garwashi na wuta wanda bai taɓuwa. Shehi sai godiya. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzo, baka ba damuwa. Shehi sai godiya. Kai saman, kai saman kamar kainuwar da ke kan ruwa. Shehi sai godiya. Shehi jigon talaka ga Zamfarawa na godiya. Shehi